Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, kamar yadda muke muku alƙawarin cewa za mu nuna muku yadda za ku ƙirƙiri logo naku da kanku, har ma in kana son ka yi shi ka siyarwa wani ne, so za ka yi mai da shi, misali yin logon ya zama sana'a. To amma yana da kyau ka san yadda yake da kuma ƙa'idojin shi. Za mu yi amfani da wannan website ɗin. Masu waya za mu ajiye link a group, zai zama cewa za su danna su je su ɗauko shi, akwai a waya. Bambanci wannan mun zaɓi na zaɓi yin amfani da kwamfuta ne saboda in muku bayanin abin dalla-dalla da kyau yadda za ku gane. So shi wannan website ɗin sunan shi Canva, kamar yadda kuke gani, Canva sunan shi. Abin da kawai Canva yana da abubuwa da yawa sosan gaske. Abin da kawai za mu yi amfani da shi yanzu, za mu yi amfani kawai da logo ne, za mu koyi yadda ake yin logo ne. To saboda haka yanzu idan mutum ya shiga wayan shi, idan mutum ya installing ɗin Canva, zai gan shi wani abu mai kama da haka ne, tunda wannan a kwamfuta ne, so biwi ɗin ba na waya ba ne ba. So zai gan shi kamar yadda yake a waya. Wannan saman da kuke gani nan wurin, nan gurin searching ne. So mutum zai iya searching ɗin dukkan wani abin da yake so a nan wurin, ko kuma ya zo ƙasa ya zaɓi abin da yake so sai ya yi wannan ɗin shi. Su Canva template ne, akwai template. Shi template ɗin za ka gyara ne kawai, ma'ana za ka gyara ne. So a yanda kuke gani, na gaya muku Canva yana da abubuwa da yawa. So za mu ɗauki kawai logo ne, za mu yi magana akan logo. Ga logo, ga logo kuna gani. Mutum zai iya zuwa ya searching a nan wurin ya rubuta logo, kamar masu waya wanda bai fito musu ba. Ba lalle in kana da waya ya fito maka ba. So idan ka zo kai searching logo, logo zai fito maka. So za mu yi magana akan abin da ya shafi logo ne kawai. So ga logo. So idan ka danna logo, zai fito maka da logos ne da yawa, ko ma a wayanka haka ne. Zai fito maka da templates ne, kun gani, templates. So zai fito maka da templates ne sosai da yawan gaske na logo. So wa'annan template ɗin, idan kuka lura da wani abu, za ku ringa ganin wannan nan kan sarkin nan yayi baƙi. Da yake ni nawa Canvan na kuɗi ne, duk wata akwai kuɗin da nake biyan su. To sai ya zama ni ina amfani da kowane iri ne, da na kuɗi da kuma na free. Wa'annan na free ne, babu komai a kansu. Wa'annan ma na free ne, wannan ma na free ne, wannan ma na free, wannan ma na free ne. Amma wannan kun ga gashi abin, so wannan na kuɗi ne. And wannan ma kuma kun ga ka gan shi, wannan na kuɗi ne, wannan ma na kuɗi ne, wannan ma na kuɗi ne, wannan ma na kuɗi ne, duka layin nan na kuɗi ne. So wannan ba na kuɗi ba ne, wannan ma na kuɗi ne, wannan kuma ba na kuɗi ba ne, wannan na kuɗi ne. So abin da za ku lura shine duk wanda kuka zo kuka duba kuka gan shi haka da wannan kan sarkin, in baka biya ba za ka ga yayi golden ko ya nuna maka wani colour ne, alaman cewa yanzu sai ka biya ne za ka iya amfani da shi. So ni da yake ina biya, so kun ga duka nawa ga sunan dukansu sun yi baƙi. So wannan abun yana da mugun sauƙi, kuma Canva tana da amfani sosai, kuma mutum zai iya yin neman kuɗi a nan. Misali zai iya mai da wannan da Canva ne zai rinƙa yin sana'ar shi. Amma in dai za ka mai da Canva ta zama wurin sana'anka, ya kamata a ce kana biyan su duk wata, yanda za su baka daman taɓa kowane irin abu ne. Komai akwai a ciki. Wannan babban website ne duk duniya. Yana ɗaya daga cikin website ɗin duniya wa'anda gaskiya mutane suke aiki a wurin kuma suke samun kuɗi. Wa'annan templates ɗin da kuke gani, so dukansu logo ne. To saboda haka za ka zo ka bi a hankali ka zaɓi kalan template ɗin da ya yi maka ne. Sai ka je ka canza shi, ka yi redesigning ɗin shi, sai ka mai da shi kalan abin da kake so. A yanzu za mu yi amfani da wanda ya zama ba na kuɗi ba, mutane su gane sosai. Amma ni kamar yadda kuke gani, duk za ku ga nawa yayi baƙi, alaman na biya kenan. So duk wanda ka gan shi ya yi maka kyau amma kuma na kuɗi ne, so in baka biya ba, ba za ka iya amfani da shi ba. So idan kana da buƙata sai dai ka biya, ko kuma in wannan kawai amfanin kake so ka yi da shi, so za ka iya neman wanda yake da na kuɗi, sai ku kai magana da shi, sai ya yi maka shi kawai. Za ka iya tura mashi ne kawai. So in kuna good time, ba sai ya caje ka komai ba, zai iya maka, saboda in bai maka ba ma abin zai zama shi ba wani amfani zai mishi ba. So za mu ɗauki wannan. So idan kuka danna zai kawo muku wasu kuma still design, duk ɗaya akwai designs a kan shi. Duk kowane ƙwaya ɗaya akwai designing a kan shi da yawa.
Duk wanda ka danna. Misali, yanzu kun ga wannan Samira Hadid ɗin nan muka danna, then sai ya kawo mana, sai ya kawo mu kuma ga wasu nan kuma da yawa similar to irin wa'annan logos ɗin. So yanzu bari mu ce muna so mu editing ɗin wannan Samira Hadid ɗin, mu mai da shi namu yanda za mu yi amfani da shi. Ba zai za ka iya, misali idan sunanki Samira kuma an ci sa'a sunan babanki Hadid, so za ki iya amfani da wannan. Amma ya kamata tun da template ne kowa zai iya zuwa ya yi, ya zama mutum yana ƙara gyarawa. Nan customizing this template ne, so za mu danna, zai ba mu daman yadda za mu yi customizing ɗin shi. Idan mutum komai kyan da template ya maka, kana da buƙatan ka yi designing ɗin shi saboda ka kauce wa dukkan wasu wanda za su je su iya amfani da shi kai tsaye. Misali, idan na zo na exporting ɗin wannan Samira Hadid, wata kuma ta je ta exporting ɗin Samira Hadid, at the same time zai zama muna amfani da logo ɗaya kuma mu biyu. So amma idan na zo na canza nawa, sai ya zama cewa ba yanda za a yi ka canza naka, wani ya canza nashi, shi ma kuma abin ya zama iri ɗaya. So a nan wurin komai zai canzu. Misali, wannan za mu iya canza wannan S ɗin, misali sai ka mai da ita misali A, ta koma A. So yanzu wannan H ɗin kuma ita ma kanta za ka iya canza ta. Kada mutum ya tunanin ainihin yana yi a kwamfuta ne, ko a ina za ka yi, da waya da kwamfuta duka abu ɗaya ne. So na mai da wannan AS, na mai da shi AS. So wannan kuma shi ma za ka zo ka gyara shi. Misali, sai mu ce bari mu ɗauki, mu ce ina son layi biyun nan dukansu gaba ɗaya. Sai in ce kawai, sai bari mu ce okay, marketing misali. So yanzu kun ga G ɗin nan ta sauko ƙasa. Ya za ka yi ka mai da G ɗin sama? Kawai za ka ja nan, ko a waya za ku gani. So ga shi nan G ɗin ta koma sama. Amma kuma idan ya min girma, so zan iya rage shi haka. Kun gani? Sai ka kama shi ka mai da shi. Ku rinka lura da wani arrow da ya fito a tsayen nan, shine zai baka dama ka rinka ka sa shi yadda kake so ka yi. And then akwai wannan Hadid ɗin nan. Hadid ɗin nan misali muna so mu canza shi, so na mai da shi Hausa. Ok, Marketing Hausa misali, AS Marketing Hausa. Kafin za ka iya rearrange ɗin wa'annan abubuwan yanzu su ma ka yi rearranging ɗin su. Misali, za ka zo nan wurin ka taɓa, ka gani, misali sun dawo tsakiya. So idan haka kake son su, za ka iya ɗaga su, za ka iya yi musu komai, shikenan. So yanzu misali wanda ya wancan daban, ni kuma na zo na nawa. So idan kana so ka canza mishi colour kuma, gashi nan, ko a waya ma ba wani bambanci, kawai mutum zai lura ne da abubuwan yadda suke. Misali kamar wannan, gashi a waya ina son canza mishi colour. So na ɗauki wannan misali, kun gani, na mai da shi wani colour. The same thing a waya. Kar mutum ya tunanin wai to a waya ya za a yi? A'a, the same thing ne, komai da komai abu iri ɗaya ne, ba wani problem. Misali, ina da wani colour, amma ku sani shi colour a komai yana wakiltan abubuwa ne. So idan mutum zai sa abu colour, ya kamata ya tabbatar da cewa ya san colour ɗin, ya san kuma abin da take wakilta kafin sai ya amfani da shi. Wannan kawai muna gwadawa ne yadda mutane za su gani. Misali, sai mu mai da wannan ya zama ja. So kowane colour za ka yi amfani da shi. So ma Marketing Hausa, despite fa Hausan bai ba, wannan kawai na ce AS Marketing Hausa ne. So misali yanzu kaga wani zai ce ya kamata ya zama ai MH ne. Yes, of course, in kana so. Misali wannan muna son mu canza, na mai da wannan M, na mai da kuma wannan H. So kun gani? So gashi na mai da shi MH Marketing Hausa kawai misali, idan kawai abin da nake da buƙata kenan. So za kuma ka iya cire wannan gaba ɗaya, sai ka ɗauki wannan ɗin MH misali, za ka dawo da shi in kana da buƙata. So idan kai yanzu wannan ka riga ka gama, ƙasan nan ya kake so ka yi shi? Kana son ƙasan ya zame maka cewa wani colour ne daban, ko kana son ya zama babu colour, wani abu ne daban shi kuma? So kun gani, da yake na kuɗi ne duka, zai rinka bani Damammaki yadda yake. Yanzu nan ya ce da ni magic background ne. So kun ga alaman na kuɗi ne magic background, so dole sai ka biya. So ni tunda na biya nake, komai free ne nake amfani da shi. Idan na taba zai dan na bari mu ga yadda zai mai mana da shi. So kun ga abin da yake yi. So shi na kuɗin, in kana da bukata, yana da amfani. In kawai baka da bukata, shi kenan. Yanzu kun gani, designing a custom background just for you based on content from your page. Yana mun designing din background din kasan, yadda kasan zai zama. Amma wannan magic ne, kamar like AI, good and fine. So kun ga yadda ya zama, kun gani, kun gani. And then kuma ga kalolin nan, ba guda ɗaya suka bani ba. Ga wannan, so ga wani kuma misali, kun ga wannan. So ga wani kuma, so ga wani kuma misali. Haka nake son logo na ya zama a cikin wannan flowers din, ko a cikin wannan, ko a cikin wannan, ko a cikin wannan. Duka dama ne, ina da buƙatar shi. Kuma zan iya ma gyara idan nan wurin bana son wani abu, so zan iya kuma gyarawa. And secondly kuma zan iya generate again, ma'ana ya yi mun wani colour daban. So bari mu bashi. Amma wannan nan da suke na kuɗi ne. Idan baka yin na kuɗi, so gaskiya baka da wani bukata, dan ba zai yi ba. Kun ga alaman da nake gaya muku. So wannan alama sai kana da shi. So ya nuna maka sai ka biya kenan. In baka biya ba, ba za ka iya amfani da yawar do. Ko baka yi biya ba, za ka iya amfani da shi. Amma abin da zai faru shine zai zo maka da rubutu, watermark na su Canva ɗin. So kun ga ya canza wasu kuma, ya yi mun wani colour, ya yi mun wani colour, ya yi mun wani colour, ya yi mun wani colour. So ko kuma ma ba ma ka so kwata-kwata. So idan ba ka so kwata-kwata, kawai za ka iya ka cire shi, ka yi removing background, ya zama kawai fari ne abin da kake so. So idan ka gama, ko a wayanka ka lura nan share, za ka ga share. In ba su rubuta share a wayan ba, za ka ga wannan alaman, wannan abin yayi sama yana nufin share, ko wani yayi ƙasa yana nufin share ne, ko ka tura wani wuri, ko ka sauke shi akan wayanka, duka abu ɗaya ne, ba wani bambanci. So bari mu danna. So lokacin da ka danna nan wurin, zai kawo ka nan wurin. Tun da kai ba za ka yi wani abu bane ba, kun gan su dukansu. Wannan kana da bukatun kai amfani da shi. In kana son link ne, ka kwafi link, za ka kwafi link din. In kana son Instagram ne, in branding template ne, in waye da sauransu, ga su nan dai, har da su Meta Ads, a ce za ka yi talla ne, domin zo maganar logo ne. So kawai za ka danna download. Normally shi logo an fi son a cire shi akan PNG, saboda zai baka daman ka ajiye shi, zai baka daman ka yi printing, zai baka daman ka yi duk wani abin da kake so. Amma za ka iya canzawa. Misali, in kana bukatan kawai ya zo maka a still picture ne, so za ka ɗauki wannan, sai ya zo maka a hoto. In kana son ya zo maka a ɗan wani irin animation ne, ga sunan zaɓa. In kana son ya zo maka a wani ɗan bidiyo ne, zai zo. Amma in kana son ya zo a bidiyo, ya kamata ka sa mashi wasu 'yan effect haka, yanda zai zama ba kawai da an buɗe shi haka yake ba. So tunda muna magana akan kawai logo ne wanda mutum zai sa for business ɗin shi, kawai da ka danna PNG, zai danna maka download. Gashi nan ya baka 500 by 500. So kun ga nan na kuɗi ne. In baka da kuɗi, ba za ka iya ƙarawa ba kamar yadda na ƙara. Amma idan kana da kuɗi, in kana amfani da shi na kuɗi, za ka iya ƙarawa haka kai ƙarshe. Misali, akwai wanda za ka je sa hoto, za su baka size, su ce maka kaza da by kaza ne za ka sa. So gashi nan. Wannan kuma idan kana da bukata, su ma dukansu na kuɗi ne, kun gan su nan. Idan ba kuɗi ba ne ba, to ba za ka iya ba. Ga transparent background, ma'ana ba ka son wani background, transparent ne, shi ma na kuɗi ne. In baka biya ba, ba za ka da iya amfani da wannan ba. Sai dai ka downloading, sai ka je ka yi cire a hotonka a wani wuri. Misali, bari mu danna. Ok, fine, yana downloading, ya riga ya sauka. Kun gan shi, gashi nan ya sauka. Wannan alaman da na gaya muku na share ɗin nan shine downloading. So let's see what we download. So gashi, bai dai wani kyau ba, amma dai an kwatantawa ne. So misali, mutanen da suke da bukata, so za su iya. So wannan kenan. Bari mu koma mu ɗauki kuma wani template again. Template, sai mu duba mu gani wanne ne kuma za mu yi amfani da shi. Yawwa, ga sunan.
Kar ku manta, su logo kala-kala ne, akwai wanda da suna ne, akwai wanda kuma babu suna, kawai image ne. Kamar babu suna, akwai image kawai, shi kawai wani ɗan hoto ne. Kun ga nan da yake mun shigo ɓangaren da suna ne, so ga su nan dukansu, duk wanda suke bamu suna bamu da suna ne. Misali, yadda za ka ɗan yi wani ɗan abu kaɗan. Misali, ga wannan. Ok, sun ce za su yi replace ɗin shi ko kuma mai adding ne. Bari mai adding as a new page. So ga wannan misali. So nan ma komai za ka iya canza shi duka. So haka za ka canza wannan shi ma, yanda ka canza wancan haka za ka zo ka canza shi. Zan canza wannan kalan, na mai da ita ja. So misali a ce wannan za ka canza shi, rubutun ma zai canzu, komai zai canzu. Ok, komai zai canzu. So idan ka canza yayi maka haka, za ka ja nan ne misali, sai ka tsuke shi. In ka tsuke shi, sai ka ja shi ya yi sama. So komai za ka iya canza shi yanda kake da buƙata. Idan ma baka son wa'annan rubutun sun yi maka, font ɗin bai ma daidai ba, so ga inda za ka zo nan wurin sai ka zaɓa. A waya duka the same thing ne. An ka ba hankali haka, ƙila dai inda aka ajiye su a kwamfuta ba nan aka ajiye su a waya ba, sai ka canza. Misali, kun ga yanzu na ɗauki wannan ina loading, kun ga ya canza misali. So wani abu mai kama da haka. And then hatta wannan line da kuke gani, hatta wannan line za ka iya canza shi. Baƙi ne misali, za ka iya mai da shi wani kalo wanda kake so, wani kalo wanda kake so. So kalan da kake so. So kawai shi yanzu template ɗin an maka shi, ana da buƙatan ka zo ne ka canza komai. Kun ga da muka shigo irin wannan sai zama wannan ne. So and then ga wani kuma wanda shi kuma wani abu ne daban. Shi kuma wani abu ne daban. Dukkansu logos ne wannan. So akwai logo barkatai da ba za ka iya zuwa ka duba a Canva ka canza shi, babu wani, baka da wani problem, baka da kowane irin matsala. Kafin kuma misali idan kuma, ok, mun dawo can baya, misali a ce duka ba ma son categories of can logos ɗin. So kun ga kamar wannan da irin wannan yana da alaƙa, amma ku sani kowane logo yana da abin da yake karantawa. So menene kake so ka yi amfani da logon shine za ka yi amfani da shi. Misali, kana son ka yi amfani da logon na menene? So za ka zo ka duba, za ka duba kalan logon da kake so ne. Kowanne akwai. In za ka yi designing ne, za ka yi designing da kanka. Idan kana so kuma su yi maka designing, misali duk wa'annan za ka iya canza su, duk wannan za ka iya canzawa, duk wannan misali kamar wannan na kuɗi ne, za ka iya canza shi. Amma ni da nake biya kenan. Za ka iya canza wannan wani abun da yake da alaƙa da wasu community ne, ƙungiya ne. Kun gani gashi nan suka ce United, duk da ka ga hannu dama abin da ake nufi kenan. So za ka iya zuwa ka ɗauka ka canza shi. Misali, wani abun da yake amfani da technology ne, kun ga kamar wannan, kowanne akwai shi. Kun gani Mastermind Technology. So za ka iya zuwa ka canza shi, ka ɗauke shi. Kar ka je ka ɗauka ka canza rubutu kawai ka je ka yi amfani da shi. A'a, ka yi wani abu a kai. Misali, ka yi wani abu yanda zai bambanta da na wasu. Misali, dukkan wannan abubuwan za ka iya canza su. Komai za ka iya canzawa daga ciki. So ka yi wani abu yanda zai zama naka yana da bambanci da na wasu. So zai taimaka maka wurin cewa ba kuna amfani da logo mai kama ɗaya ba ne ba. Misali, nan za ka iya zuwa ka canza, duk inda ka taɓa ka gan shi yayi, za ka iya canza mashi wani abu. Komai duk inda ka taɓa ka ga yayi haka, to za ka iya canza mashi. So idan mutum yana so ya amfani da kowane irin logo ne, so zai iya canza shi, sai ya ɗauke shi sai ya je ya amfani da shi. Yawancin wasu logos ɗin za ku ga abin da ake rubutawa a ƙasa, ana rubuta abin da suke taken su kenan.
Misali, kamar wannan da muka buɗe, Mastermind, kun ga an rubuta technology ne a ƙasa. So kamar wannan kuma za ku ga shi ma an yi magana akan wani kamfani ne, Lens Focus, alamar lens, Creative Technologies, kun gani. Idan mutum kuma yana da wani abin da ya shafi AI ne, artificial intelligence, so da duk sauran abin da kake so. Idan harkar security ce, idan abin da ya shafi wani shi ma ƙwaƙwalwa ne normally na ilimi na zamani, ga Brain Teach, ga sunan dukka komai za ma ka. In abin da ya shafi makaranta ne kuma, misali wata makaranta ce ake so a cire mata logo, so ga shi nan. Kawai abin da za ka yi shine za ka gyara ne. Kuma nan gashi sun ba ku dukka logon da kake so. Kana son na waye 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 da sauransu, gashi nan free logo misali. So za su zubo maka su da yawa wa'anda za ka zo ka yi amfani da su. Na farko kai wa kanka, na biyu kuma in wani yana so kai mishi, kai mishi. So wa'annan aka ce maka free ne. So idan ka zo ka duba, misali abin da kake da shi yana da alaƙa da farkon wannan ɗinka A ne, za ka iya ɗaukan kawai wannan misali. Misali ne fa ana ta badawa wannan a matsayin misali ne. So mutane idan suna so za su iya canzawa. Idan K ne, gashi nan. Idan wannan ne, gashi nan. Duka JT ne, gashi nan. So za ka iya zuwa ka ɗauki duka wanda kake so. Idan abin na da amfani da AR ne, so gashi nan an maka. Kawai naka za ka zo ka yi remodeling, ka yi redesigning ne, ka ɗan ciccire wasu abubuwa, ka ƙara wasu abubuwa, ka canza kuma kala. Shi kenan. Idan ka je ka yi rijistan sunan kamfaninka da wannan logon, ko mutum ya zo nan wurin yanzu ya yi irin wannan logon, ya yi the same thing naka, za ka kai shi ƙara. Za ka kai shi ƙara misali. Amma dole sai in ka je ka yi rijistarin kamfaninka da kuma logo. Misali, lokacin da za ka yi rijistarin kamfaninka, ka yi submitting da logo. So da ka gani na amfani da logo, ko anan ya cire, za ka je ka kai shi ƙara saboda kai ka je ka yi rijistarin ɗin logon ka. Maybe shi yasa za ku rinƙa jin wasu mutane ana magana a branding ɗin wasu ya so ya kama da na wasu, sun shiga kotu, an yi bla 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 da sauransu. Na san Pop Cola da Coca Cola sun yi wannan issues ɗin, kuma an ci Pop Cola tara. So kun ga duka wannan duka zai canzu. Duka wannan zai canzu. Komai zai za ka iya canza shi. So kana so kai ma rage mishi, misali ka rage mishi tsawo ne, ko kai mishi wani abu, ko ka mai da shi kamar misali haka ko wani haka. Wani duk abin da kake so zai canzu. So kawai abin da ya rage maka shine ka zo ka san yadda za ka yi. Irin su wannan misali za ka juya ta. Idan kai kana son ka ta zama a wani a tsaye ne. So za ka juya shi the original misali. Kana son ka juya ta ko kana son ka yi wannan, ka yi duk abin da kake so ka yi, so zai yi. So sai ka yi shi kawai yadda ya kamata. Sai ka canza shi. Misali kana so ka kai smart crop wannan, amma dukansu yana da alaƙa da kuɗi. So sai mutum ya biya. In baka biya ba, kawai kana ɗan neman logon ka ne kawai, shi kenan. Wannan duk ya ishe ka. Ba sai ka tsaya kana ɓata wa kanka lokaci ba. So wannan ma sunan zai iya canzuwa duka, duka komai. So mutane, idan mutum na da buƙata, Canva ne za ka zo, sai ka zo. Akwai abubuwa da yawa a Canva. So maybe nan gaba za mu training na musamman akan abubuwa da yawa akan abin da ya shafi Canva. So bari in nuna muku wani abu guda ɗaya, maybe sai ya zama shine na ƙarshe. Na san mutane sun fahimta. Duk wanda ma bai gama fahimta ba zai iya ƙara tambaya sai a fahimtar da shi. Amma gaskiya in mutum ya ba a hankali ya yi installing ɗin Canva a wayan shi, so zai yi sosai. Duk duniya ana magana a Canva, da yana daga cikin the biggest website wanda kusan komai akwai a ciki. Shi yasa ma ni yawan amfanin da nake yi da shi, duk wata nake biyan kuɗi gaskiya. Duk wata ina biyan kuɗi saboda ko abu ƙwaya ɗaya zan yi a Canva, inda bani da Canva zan sha baƙar wahala ko kuma in biya kuɗin da ya fi na wata ɗaya kafin a yi min shi. So gaskiya ina in mutum kawai yanzu nan wurin elements ne.
So a element ɗin nan kuma wasu abubuwa ne za ka iya zuwa ka zazzaɓi abubuwan da kake so. Za ka iya searching kuma misali, za ka iya yin ka yi searching in kana neman wani abu ne ka yi searching. Misali, bari mu ce muna neman, sorry, bari mu nemo dollar. So ga dollar mun nemo. So yanzu za ka iya kai amfani da shi. Misali a ce wannan ɗinka yana da buƙatan wata dala. Wannan ina kwatanta yadda mutane za su yi redesigning na abubuwansu. So misali yanzu kawai sai ka zo wannan ɗan tsuntsun, so sai ka sa mashi wata dala a saman nan wurin misali ne. Za ka iya kawo komai. Za ka iya komai kuma shi ma zai canzu, kalolin shi za su canzu. Misali wannan kana son ka mai da shi fari, ka kun ga ya koma. So kowane kalo a jikin shi zai canzu. So kana da buƙatan ka natsu ka canja kalo, kun ga kalan shi ya canzu. And then kun ga kaman kuma ya riƙe wannan ɗin ne, dalan ne. So haka haka dai misali haka. Then kuma nan wurin kome za ka iya canzawa misali. Misali za ka iya zuwa ka ce digital marketing. So in yi maka haka yanzu kana da buƙatan sai ka ja nan. In ka ja sai ka yi rearrange, sai ka ɗau dawo ka ɗauke shi a hankali. So sai ka sawo shi nan wurin misali. So haka kome za ka iya canzawa, za ka iya zooming, kun ga abin da yake a nan wurin misali. Mu ce Hausa, misali 2027 misali ne, duk fagen misali ne misali. So kun gan su. So abin da kake so shi za ka rubuta. Yanzu misali bayan da za a yi kai wannan designing ɗin ka je ka yi register wani ya zo ya yi maka amfani da logo, ba zai yiwu ba. Sam sam wannan logon ka ne ka cinye shi dan wannan kawai da dalar na ba da misali da ita ne. In kana da in za ka iya kawo wani abu sai ka canza shi misali, ba wai dole sai dala ɗin ba. Misali bari mu ce camera. Misali camera. So za ka iya wa so ga camera. So amma kun ga wannan kamarorin dukansu na kuɗi ne, sai mutum yana da kuɗi. Misali a ce mutum abin da yake yi yana da alaƙa da wannan. So za ka yi gashi na mai da camera nan. So I can even change background to the white. Amma kun san wancan rubutun nawa ne. So ko mu ce to this yauwa. So haka za ka yi misali ka gyara kayanka. Ina fatan dai gaskiya mutane yanzu sun gane. Kada do za ka iya badawa a yi maka, amma kawai su gaskiya wannan suna da amfani tunda abu ne wanda za ka yi yanda kake so. So misali kun gani gashi nan an kawo kamara. So ko me kake so za ka duba icon ko babu. Misali baka biya na kuɗi ba amma kana so ka canza. So hoton abin za ka je ka ɗauko. Bari mu duba. Mu gani mu ce okay, let me see. Wannan duka icon ɗin da suke ciki ne. To bari in duba in ga, okay, akwai ɗan issues ɗin network gaskiya. Network ɗin da nake amfani da shi is down. Okay, so ina ganin kamar yanzu mutane sun gane yadda za su iya ƙirƙira abinsu. Za ka gyara wannan, te wannan. Idan network ɗin, okay, kamar network ɗin ya dawo. Alright, fine. So bari mu ɗauki wannan dala sai a ce wannan ne ake so a yi amfani da shi misali. Because shi logo kawai ƙwaƙwalwa ne. So ni kun san na biya zan cire background ɗin shi. So idan baka biya ba kana so ka cire background, so za ka iya zuwa ka je ka ɗauko ka cire background ɗinka a wani wuri sai ka je kai wannan. So misali ga wannan. Something like this.
So kawai dai mutum ya arrange. Misali, kun gani, so wannan hoton ba wanda aka biya ba ne. So idan kana da wani abu, za ka iya ɗaukan hoton shi, za ka iya yin komai, sai ka ɗauko shi, sai ka kawo shi, sai ka zo ka yi amfani da shi, sai ka zo ka canza. So I hope yanzu mutane sun gane yadda za su yi logo. And then idan duka ba ka so, za ka iya cire wannan. Misali, wannan ɗin ma za ka iya canza mashi wuri. Misali, kai mashi wani abu daban. Kana so, so za ka iya kai canza shi, kai mai wani abu daban. Aha, kun gani? Aha. So za ka iya ka ruguzo shi, misali ka ɗauki wannan ka kawo shi nan, ka ɗauki wancan, ko kuma misali dukkan shi yanzu sai in ka wannan abin da zan yi sai ka biya ne. Misali, change style. So idan kana so wannan duka sai wanda ya biya. Shine in baka biya ba, wannan canjin style ɗin ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. So kun ga yanzu tana canza min style because tana da AI nata na ƙashin kanta, wanda duk abin da ka bata command ta yi maka, za ta yi maka shi. Amma kun san problem ɗin AI shine abubuwan ba su cika zuwa yanda yake zuwa da kyau ba. Zai baka wani abu daban wanda kuma ƙila gyara shi ya maka wani abu daban. So kun ga yanzu abin da ta bani. Anyway, yayi kyau. So yayi kyau dai kuma yaya ne, na gode, ta yi ƙoƙari. So kun ga abin da ta bani? Gashi nan ta caccanza min design ɗin. In kuka duba, ba irin na da ba ne ba. So this is it. Misali, wannan shine idan kana so ka yi logo. An bari nuna wani abu guda ɗaya. Misali, okay. Bari in nuna wani abu guda ɗaya. Bari in koma nan. Sai ya zama network ɗin. Ok, babu network gaskiya. Wannan dai shine idan mutum na son ya yi logo, so kawai zai iya yi. Ok, za ka iya amfani da Canva AI. Canva AI. Misali, gashi nan Canva AI. So sai in ce mashi, okay, design ko? Za ka danna design, sai in ce mashi misali logo. Kun gani? Sai in rubuce mashi AS Productions misali. Sai kawai na riga na gaya mashi designing logo, so sai in danna nan wurin. A waya ma duka akwai. Amma abin da ban gwada ba, ban san wannan yana yi da free ba ko baya yi gaskiya free. So mutanen da suke da waya suke so su gwada, so za su iya dubawa, sai su yi. Logo yana da mahimmanci sosai. Me yasa da ka ga Pepsi kake ganewa? Me yasa da ka ga Mercedes kake ganewa? Me yasa da ka ga Honda kake ganewa? Me yasa da ka ga, kun gane? So logo ne, branding ɗin ne. Yanzu idan wata mota ta zo, kawai kana so ka ga menene wani irin logon ta ne. So ko babu suna, in ka ga H kawai ka san Honda ne. Wannan kawai H ɗin tana wakiltar Honda ne. Idan Mercedes ne ka ga hotonsu, ka sani. So idan Volvo ne ka ga logon su, ka sani. Kowanne yana da logo nashi. So yanzu wannan training ɗin da zamuyi na siyo kaya daga China, ya kamata mutum ya ƙaddara cewa yana da wani logon shi yanda zai iya yi magana da Chinese su rinƙa sa mashi a jikin kaya, saboda akwai customize. So wannan abin mu muna raina shi, amma ba abin rainawa ba ne, saboda cewa idan kana da logo zai baka dama kai wani abu. So kun ga ga kalan logon da suka ƙirƙirar mun, because na ba su AS Production ne. So wannan suka AS Production, wannan AS Production, wannan ma. To kun ga haukan AI ɗin. Wannan ASS Productions ne. Wannan kuma suka ce AS Production. Yeah, this is looking fine. Wannan yayi kyau gaskiya. Wannan yayi kyau, ya kamata a tafa musu saboda muna harkar bidiyo ne. So yin wannan gaskiya abu ne mai ƙoƙari, kuma zan iya gyara shi. Shine nan.
Use Canva editor misali. Amma use Canva editor ɗin nan, kar ka je baka gani ba, kila ba na kuɗi ba, ban tabbatar ba, because wannan duk sababbi suka kawo wannan features ɗin. Gaskiya ban kuma bibiyi su ba, saboda kawai ina da na kuɗi ne. Normally kawai daman suna za su ci gaba da aiki ne kamar yadda wannan in ka biya su komai ne za ka iya amfani da shi, ba sai ba kamar saura ba yanda in ka biya wani abu za su baka wani abu, za su baka wani abu. Ok, so kun ga yadda suka kawo wani nan wurin. So zan iya, idan ina da buƙatar wannan, zan iya caccanza abubuwan da suke jiki kamar yadda kuke gani, in caccanza su, in yi mishi kaza, in mishi kaza, in mishi kaza, dukka komai zan iya in caccanza shi. So wannan kenan. Insha Allahu kuma akwai training ɗinmu na siyo kaya wanda zai kasance haka. Za mu yi amfani da waya ne yadda mutane ba za su samu problem ba a wurin yin applications ɗin. Wannan kawai mu yi amfani da kwamfuta ne saboda mu samu ƙarfin nuna dukkan wasu kalan features insha Allahu. And then muna so duk wanda ya fahimta kuma ya yi logo ya saka a group, yadda zai ba mu daman cewa ok, wane ya yi, so za mu iya gyara mashi wani abu, wani abu mai kama da haka. Su wani abubuwan gaskiya yanzu yanda zamani yake tafiya muna da buƙatar su sosai, saboda ko babu komai yaranka in ka taso za ka iya koya musu wasu abubuwa. Na farko kenan, za ka iya koya musu wasu abubuwa. Na biyu kuma ba za ka zama baka san zamaninka ba. Yana da kyau mutane su san zamanin da suke ciki, zai taimaka musu sosai saboda wasu abubuwa. So idan a training ɗinmu da zamuyi na siyo kaya daga China zai kasance da waya ne shi zamuyi, ba kwamfuta ce zamuyi amfani da ita ba. Insha Allahu za mu dakata a nan, wanda yake da tambaya sai ya yi. Assalamu alaikum warahmatullah.